Wannan su gani su zo su ce ko da ma muna goyon baya aka samu, ko da ba na goyon baya sai daga baya muka gane. Sannan nake takara 2011, ai mutane da yawa wannan gani suke yi a wancan rubabban tsari shine tsari, saboda haka za a yi kaza. Amma inda muka zo 2011, mutane suka ga suna amfana, ‘ya'yansu suna fita ƙasar waje kamar wasa. Mu jami'o'i yara suna ta tafiya, makarantu an buɗe, duk makarantun da muke da su mun inganta su. Yaro kowa na ƙauye ne ya fita zai je shiga wata makaranta. In ya gama sakandare, mun kai matsayin da kowa ya ci jaraba ya shiga a lokacin mu sakandare. Yanzu jiya da na taho tun daga iyakanmu da jihar Kaduna, rabi kukan zuci, rabi cizon ɗan yatsa. Makaranta jibgegiya, an gama waye, an gama waye, ga ta nan technical school, school for Islamic studies a kan hanya, wata ma katako ne rabta an yayi baki, yayi ja, yayi kore. Abin takaici, kamar tsaya in ɗauki zarto tun da yake ni na iya kafinta, kamar in je in hau ruba musu kwano. Yaran unguwa suna can a zube, makaranta tana nan ciyawa da wakila ma maciji ya shiga ciki. Banda a Kano, banda a Najeriya, ina ke irin wannan? Ka gyara kawai, ka dan sa musu abin da ke ya shafi tagogi da kofofi, yara su shiga su makaranta. Ni sai na gama makarantar na fara ma sai da shekara 3 a zaure a gindin bishiya, amma ga abu miliyoyi biliyoyi an tara su an kashe, shikenan an kau da kai. Na zo Kura, makarantar nan ba kowa. Na zo Ƙarfi Sports Institute, da yanzu yara daga Sumaila, daga Take da sauran jihar Kano, wani ɗan jihar masu ya zo ya ci albarkacin wannan, ya zama wani abu. An rufe ta, an yi asarar shekara 4 a banza. Wani daga wannan shekara 4 ya kai matsayin da shekarunsa ma sun kare ma, wasan ma ba zai iya ba, kusoshi sun soma kwancewa jikinsa. Wannan shine yanzu abin takaici. Kuma duk mai hankali a jihar Kano, duk wanda baya bakin ciki da halin da ake ciki, ina tabbatar muku ba mai kishi ba ne, bai ma san kansa ba. Saboda tsiyar da zaka shuka yau ba lalle ne ka girbe ta yau ba, wata sai gobe, wata sai jibi, wata ma sai citta. Wannan yaran da aka kora, kuɗin makaranta ma na ji an da su, sai ka biya ₦100 kaza zaka je makaranta, sai ka biya dubu kaza zaka shiga jami'a. Don ban da su ba shikenan, a ƙauyen mu waye mai dubu kaza zube? Sai ya biya zaka shiga North West, sai ka biya zaka shiga Wudil. Jari hujja. Kuma duk kuɗin nan da ake karɓa sai suke sacewa. Ka je ka sai da gona, ka je ka sai da gyaɗa, ka je ka sai da lalle, ka haɗa ka ga waɗansu marasa kishi wanda dukkanin su ma sun yi ilimi kyauta, su sun karɓe sai sun yi arziki. Irin wannan abubuwa ne waɗanda suke ya kamata shekara ta 2019 mutane su yi hankali. Kar ka je mutane sun kwashi kuɗin jama'a, jiya baka ₦1,000, ₦500, ₦10,000, kana tsalle ka je ka jefa kanka da 'ya'ya da jikoki da ƙasa cikin bala'i. Saboda haka nake kiran ku a wannan ƙananan hukumomi da kada ma jihar Kano da Najeriya gabaki ɗaya. A yi hattara, wannan tsari da ake tafiya na halin yanzu yana da buƙatar canji, canje canje, a kawo abubuwa na alheri. Kusan kowa ba wanda baya ji a jika, kowa da matsalarsa. Wasu suna nan yanzu a Takai da Sumaila, suna ɗaki suna wayyo Allah, wayyo Allah, sai dai a je a hura musu hayaki, turare. Wani yana nan sai dai a je a yi mata tofi, ka ji tofi, sai a lallafta maka yawo ana tofi. Ka san ba abin ba wai magani zai ba to, amma ai ya fi babu ko tofi, ko tofi bai fi babu ba. Ciwo mai sauƙi malaria, na biyu ne wanda suke a ɗakin mu suka rasu malaria kurun, amma yau shekara nawa? A lokacin nan zaka ce ma duniya na duhu, amma yanzu malaria mutum bai da kuɗin zai sai maganin malaria. Mata yanzu suna haihuwa a kawo su asibiti, an ce kati ma yanzu kati wannan sai dai ka je ka so exercise book. To me gwamnati take saya? Duk irin waɗannan abubuwa ne dole sai an canja su, sai an samu mutane masu daraja, sai an samu mutane wanda za a ba su shawara, mutane wanda ma dama kafin shawara akan tsarin suke. Ɗazu muka zo da yan wanda suka yi karatun ƙasar waje sun kai su 20. Ina kallon su suna dariya suna jin daɗi, ni bisa san na fi su murna ba. Wa'annan nake faɗa a zuciyata, watakila ba dan program ɗinmu ba da zo yana ci a ƙauyensu, amma sun zo, wannan yayi masters, wannan yayi PhD, wannan yana jami'a kaza, wannan ya buɗe kamfani na environment, wannan yayi kaza, wannan zai tafi China zai PhD, wannan zai tafi da me wannan daɗi. Inda an barar da kuɗin su misali, ai da yanzu labarin ba haka yake ba. To zai zaga ƙasashen duniya, zai kwana 30 zai huta, kai kaji.